الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين وعلى كل من صار على منواله بإحسان إلى الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kafin mu ce gaba kai tsaye zan ba Dr. Garba, Medical Director na Al Medical Center, wanda aka kaddamar da kwamitin kula da tafsiri a wannan lokaci da dukkanin shekaru da Allah ya ba mu na rayuwa, ya yi bayani kan abin da zai faɗa game da neman taimakon nan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم جماعة.
Wa alaikum assalam.
Kamar dai yadda aka sani, alhamdulillah, mana ya kaddamar tun shekaran jiya kwamiti na lura da tafsir kamar yadda aka bayani na bana da shekarun da za su biyo baya insha Allah. A ɗazu kwamiti sun zauna an yi meeting, akwai tsare-tsare abubuwa guda uku da za a sanar da jama'a. Na daidai, alhamdulillah, kamar yadda aka sani, iyayenmu mata sun kawo ƙoƙon bara ga malam don neman taimako na tafiyar da harkokin agaji zuwa abin nan makarantu, kurkuku da sauran wurare da asibitoci. To, malam sai ya miƙa wa kwamiti, kwamiti kuma suka tattauna. Abin da aka zo da shi shine, insha Allah, duba da lokaci, muna buƙatar in Allah ya yarda daga nan zuwa kwana 5 nan gaba, wato ran Juma'a, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da iko ko da kobo, abin da Allah ya taimaka an samu. Malam Aminu shi ne sakatare, sai a bashi. Insha Allah, bayan kwana 5 abin da aka samu sai mu haɗa kai wa malam, shi kuma sai ya miƙa. Insha Allah. Na biyu, in aka duba tun da aka fara tafsir bana, alhamdulillah, makaranta ƙara cika take. Alhamdulillah, Allah shi albarka.
Amin.
Amma akwai abubuwan da ake da da a can cikin tsari kuma yanzu babu shi. Muke ƙoƙarin Allah ya yarda, ba don a takura wa kowa ba, don dai a samu walwala tsakanin tebur da masu ɗaukar sauti da hotuna da kuma mu ɗalibai. Mu samu a yi tsari. Igiya da za a yi abin nan don a ƙayyade, a ɗan sa igiya don mutane su zauna bayan igiya, don dai a samu a tafiyar da harkoki cikin tsari. Ba mu so a yi shi ba sai an sanar da jama'a. To saboda haka in Allah ya yarda gobe idan har Allah ya kai ranmu da lafiya za mu fara, za a fara. Kuma muna fatan mutane za su ba da goyon baya. Na uku shine da Allah malam mai jan baki in ya fara karatu sai ka ga jama'a ko zaƙin murya ne ko yaya sai ka ga an biyo shi. Wannan kar ya kawo rudani cikin karatun da ake yi. Da haka muke buƙata in Allah ya yarda, dan Allah jama'a a bi ka'ida, a saurara, a ƙyale shi ya yi karatu. Dan malam kuma ya mana bayani. Ina fatan da wannan muke son Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana hasken makaranta, Ya ƙara mana ɗaukaka.
Amin. Amin.
Masallacin nan Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Allah ƙara mana lafiya.
Amin.
Allah ya saka. Ka kulle baki. To.
To Allah ya saka da alkhairi Dr. Garba da waɗannan bayanai masu ƙarfafa gwiwa ƙwarai da gaske. A kuma 'yan agaji ko za ku zaga da neman taimakon mu dama mun ce Asabar da Lahadi. To Allah ya taimake mu. To kafin mu je gaba kuma fara, bismillah, ina tambayoyin mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya yake cewa malam, ina ma fatan alkhairi.
Jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum. Wa iyyakum wa iyyakum.
Yake cewa malam, yaushe ne lokacin da mutum ya kamata ya ɗauki niyyar azumi? Da zarar an ce an ga wata ko lokacin sahur?
Jamil. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wai mecece niyya? Wasu sun ɗauka niyya mutum ya furta abu da baka. Misali, nawaitu an asuma ramadana 29 yawma ko 30 yawma. Wa ya gaya maka sai ka wannan talaffuzi din? Ko nawaitu an usalliya al-maghriba thalatha raka'atin. Hadhihi alfaz la da'iya laha, babu dalilin saka. Ai niyya kullu man aqada fi qalbi al-mu'min. Abinda zuciya ta kunsa, ta kulla, ta riƙe, ta cafki shine niyya. Da zaran an ce an ga jinjirin watan Ramadan, duk mumini ya fara tunanin gobe haka ba zan ci abinci. Ta yi wannan shine niyya. Illa iyaka wannan niyyar ta wakana cikin dare, saboda babu azumi ga wanda bai yi tabyitin niyya cikin dare ba. Saboda kai washe ne niyya? Karka ce lokacin sahur. Da zaran an ga watan Ramadan, zuciyarka ta hararo ƙuduri wanda zai game kwanakin gaba ɗaya don ka hutar da kanka. In kuka ce sai lokacin sahur ne, wata ran za ka mance. Kenan ka tashi fa lolo baka da niyya kuma kenan misali. Amma kawai ka hararo watan Ramadan gaba ɗaya zan azumta, wannan ƙuduri da zuciya ta samu in iqadi shi ake cewa niyya. Allah ya sa an gane. Yanzu wani abinci ne ke gaban mu nan gaba? Abincin sahur. Sai ka ce Ubangiji na niyan sahur kafin zama sahur. Saboda haka a taƙaice wannan shine niyya, ba wai sai lokacin ainihin sahur ba. Allah ya sa an fahimta. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yace wa malam Allah ya kara haske. Yace malam, ni ne haƙo ya same ni a tsakiyar rana. Sai aka ce na kwanta da gingine, kuma jini yana komawa ya shiga cikina. Yace menene hukuncin azumi?
Shi abin da ke bata azumi ai abin da ya shiga ne, ba abin da ya fita ba ne. Haɓo ai ina ganin larura ce, dalilin ko bugun rana ko dai wani dalili na yanayin jiki. Me ke kawo haɓo wannan kuma sai a tambayi likitoci, sun fi mu sanin wannan. Amma dai haɓo dai kowa ya san da Larabci ana kiransa arru'af, haɓo. To idan yani ya zo maka a wannan yanayi, ya fito ya koma ta hanci, ya koma cikin wannan, bai bata azumin ka ba. Bai bata azumin ka ba. Dalili wani abu ne wanda ya fi ƙarfin ka ai. In kai ne da gangar kai niyya ka tara jinin ka kurɓa ka sha, to wannan wani abu ne kuma daban, kuma wa zai irin wannan? Saboda haka wannan ba za a ba shi hukuncin bata maka azumi ba. A fi ma na alam, wallahu ta'ala a'lam wa bi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala Allah ya biya buƙata.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Yake cewa malam, ‘ya'yana da na aurar da su suna cin gashin kansu, ba a ƙarƙashi na suke ba. Zan iya fidda zakka na ba su?
Wato ita zakka duk wanda ke da haƙƙi akan dukiyarka ai baka bashi. Shi yasa uba ba za ka bashi zakka ba, uwa ba za ka bata ba, domin ko ka bata ko baka bata ba tana da haƙƙi fi malika cikin dukiyarka. Haka mahaifi. Matarka ba za ka bata zakka ba, amma ita za ta baka. Mu gane bambanci? Saboda yani kai ke da haƙƙin ciyar da ita, ba kishiyar haka ba. Araftum? ‘Ya'yan da ke gabanka da ka haifa Baka ba su zakka. Amma lokacin da ka yaye su suka je ainihin gidan wani, to nauyin taklifa ɗinsu ya tashi daga kanka ya koma kan miji. Shi yasa a wannan lokacin ma baka cewa ke zo za mu yi tafiya, za mu tafi Saudiya, sai da izinin miji, domin shi ke da haƙƙi a kanta. Saboda haka ba za ka ba ta zakka ba daga wannan fahimta ɗin. Idan ka fahimci a ai tana nan asali ce na ‘yata zan ba ta, to ka tara abu biyu: ka yi sadaka, sannan ka ƙara danƙon zumunta tsakaninka da 'ya'yanka, saboda kuɗi muhimmin abu ne. Amma in kana magana ko wanda suka wajaba ne, a ai haƙƙinta ya tashi daga kanka ya koma kan mijinta. Yanzu ai ita ce kuma wadda mijin ba zai bata zakka ba, ko ba ku fahimta ba ne? Yanda mahaifiyarta ba za ka bata ba. Ga lissafi gwari-gwari. Amma idan ka bata da zimmar ihsani, to shikenan yayi, amma ba shi ba ne the best. Allah ya sa an fahimci amsar da kyau. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yake cewa malam, mai shekaru da yawa tsufa ya kama shi sosai, shi menene hukunci a kansa, ciyarwa ko dirama?
To ai shine wa alal ladina yutiqunahu fidya miskin. Waɗanda za su yi azumin da wahala sosai shine yutiqunahu. Farko wanda malamai suka ambata suka ce ash-shaykhul fani al-kabir. Ash-shaykhu al-fani al-kabir. Shaykhu tsoho, alfani da ƙarfi ya ƙare, al-kabir wanda ya kai ƙololuwa a shekaru. Tare da ai ba duk mai tarin shekaru ba ne kuma ke zamanta haka. Sai ka iske mai ƙarancin shekaru amma sai ka ji kamar tsoho ne ya riga ta. To a wannan ba shi ba ne mafi yawa. Mafi galibi shari'a ke kallo. Har ana cewa al'ibratu bima kana ghaliban. Saboda haka shi irin wannan mutum zai ciyar da abinci ne. An gane ko? Eh, da wanda ya kama da shi. Na sha ba da misalin wani bawan Allah mai kuɗi ne a kanan nan tamu, Allah ji ƙanshi. An ce shi ba dai tsufa za ka ce ba, amma baya iya minti 15 bai ci abinci ba. Kaga wannan fitina ce. Har suka ce da mu buɗin motansa yawo yake da abinci. To kaga ba za ka ce azumi. Ciwo za ka kira shi? Rashin lafiya? Rashin lafiya ne mana kai kuwa. To sai muka samu labari abin da yake ciyarwa ne kawai aka ba shi hukuncin ciyarwa. Tunda abin ya zama ba tsayawa. Kamar da in ciwo ya kai an fidda tsammanin warkewa kwata-kwata, to sai ka tashi daga hukuncin ramawa ya kuma zuwa ciyarwa. Saboda haka shi wannan tsoho abin da zai kenan, zai ciyar ne, ka fahimta? Ba wai rama azumi ba. Kuma ciyar wannan da zai duk lokacin da aka sha ruwa sai nemo abinci akushi ɗaya ya ba almajiri. Kuma in zai bashi abu ne mai kyau idan ya yi ihsani ya sa ko da nama ko da ruwa ko da abin da ya kamata haka na. Shikenan?
Eh.
Faddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yake cewa malam, ina halin tafiya kuma ina so na yi azumi. Yace malam, zan iya kudurce niyyar cewa zan yi azumi, amma idan na gamu da wahala zan karya?
Ya halatta kai sharadi. No, babu laifi kai sharadi, domin ai ya tabbata kun ga idan kana aikin haji sai ka ce Allahumma labbaika hajjan wa umra. Kirani kenan ko? Za ka yi combination. Ko kuma tamattu'i za ka yi Allahumma labbaika hajjan, ala umratan kai mutamatti'an biha ila alhajj. Kaga tamattu'i kenan. Ko kuma Allahumma labbaika hajjan ifradi kawai. To amma sai ka ce ya rab wa mahalli hina habasat ad-darura. Ubangiji na sa wannan ihramin, amma duk lokacin da larura ta bijirin ba zan iya ba, zan sauke haji. Wannan shine al-ishtiratu fi niyya. Daga nan aka zaƙulo hukuncin haka. Ubangiji zan yi tafiya, zan ɗauki azumin nan, amma in na ji na kasa zan karya. A you are at liberty, ya halatta kai haka. Dama yan baka da abin da aka hana ka yi, ka ce tun da gobe zan yi tafiya to ba zan tashi da azumi. A wannan ganganci ne, saboda akwai yiwuwar Allah janye maka tafiya. Ko ba zai yiwu ba? Kamar mutum ne ya ce shi duk ɗaya ga Ramadan sai ya rashin lafiya, da haka shi kawai gobe zai tashi da ciwo. A'a.
Ai ba kake da misali. Kuma yanzu za ka yi makanka fatan ciwo, ka ce ai ba komai, gobe zan ciwo gobe, kuma ga ka kyarkar lafiya yanzu misali. Ba irin wannan ganganci. Da haka idan har tafiya ta kama ka inda ke amsa sunan tafiya, to ka bari tafiyar ta zo tukun gadan-gadan. Za ka je Lagos a mota, saboda ka tashi da zimar za ka azuminka, amma da zimar sai ka tashi. Idan ka fara tafiya shi gani lokacin da ka yi sallama da gida ka je kawo mota ko ka tuka motar ka, khalas, hukumuka hukumul musafir, ya halatta ka ci abinci a tafiya ka. Amma in ka ce za ka yi azumin tare da haka, shi ma mai hana ka. Amma sai ka ce to ya Ubangiji, tafiya ce, in na ji na kasa zan sauke, ya halatta gare ka, saboda dama can ai an baka dama ka sha azumin, ka tattara fa'iddatun min ayyamin ukhra, karama daga baya. Tambayoyin kenan sun gane. Wani ya yi tambaya cewa akar makalla, menene hukuncin ƙwararre wanda aka ba shi aiki, an san ƙwararre ne, kuma rashin ƙwarewa kuma ya bayyana gare shi? Ya halatta a wurin in ce da shi baka kyauta ba, saboda kai ƙwararre ne, me yasa ba mu ga ƙwarewa ba? Kun gane tambayar kuwa? Likita ne ya ƙware akan misali cututtuka na mata, shine gynecology ko misali, amma yi abin da yi ba a warke ba, sai ka ce to ina ƙwarewanka? To irin wannan mummunan kuskure ne. Duk ƙwararre ai ƙwararre ne, za a ƙure shi. Ƙwararre ƙurarre, akwai lokacin da za a ƙure shi. Malam yana cewa misali, ya ce inna tabiba lahu ilmun yadillu bihi in kana fil menene lil ayyami ta'khiru hatta idha mattahat ayyamu rihlataha hara at-tabib wa khanatu al-aqaqir. Yace likita yana da ƙwarewa albarkacin training da ya samu da ilimi, zai ba da magani, zai yi bincike, kaza kaza kaza. Amma fa wannan ƙwarewar ya ba da magani a warke idan kwanakin rayuwa suna da jinkiri tukuna. Hatta idza mantahat ayyamu rihlataha hara at-tabibu warda al, har lokacin da kwanaki suka ƙare sai likita ya rikice, kuma ƙwayar da yake gani zai bayar ba zai aiki ba. Shi ma sai ce to ku yi haƙuri, abin is hopeless case. To kenan kaga ƙwarewa an ƙure ta a nan. Haka duk wanda kace ƙwararre ne a fagen ilimi zai yana da maƙurar shi. Ma'anar wannan magana kuskure ne kace ina ƙwarewa taka ya akhil karim, wani ƙwarai suna ne kawai ake faɗa. Ai ƙwararre na kankar shi ne Allah. Annabawa ba masu kima irinsu, amma su ma sai da Allah yake ƙure ƙwarewarsu. Shi ke yin wannan ba mu isa ba. Su yi hukunci Allah ce a ga gyara, ga yanda za ku yi. Ko ba haka ba? Mai Allah ta'ala ce afallahu an kalima azinta lahu. Ya annabin Allah, Allah maka afwa. Ya ka ba su izini ne. Ka duba, amma wajen gyaran sai da wato ya nuna ainihin mutuntawa, afallahu anka. So kenan kuskure ne mutum ya faɗi irin wannan magana cewa ai ƙwarewa ba ƙarya ba ce, shari'a ta yarda da specialization, amma ka sani muhimmin abu ne ka sani haƙiƙanin ilimi na ga Allah. Ca nake mota ce sabuwa tar za a sayo ta a leda kuma ta gamu da matsala. Bayan yiwa inji ya buga ka ce sabuwa ce fa, and so what? Sai kuma me? Kaga tsohuwa balagoja ko baje gola ake ce mata, kaga kuma tana mirginawa kuma ta biya buƙata. Saboda haka wannan tambaya muhimmiya ce, na'am ƙwarewa ba inkarin ƙwarewa. Amma kar ka shigo da wannan magana ka ce ai kai ƙwararre ne, gaskiya ne, sai idan yayi abin da za a tuhumi ƙwarewa ko ya ha'inci wannan fagen nan shi. Da fata an fahimci wannan, mu zamanto da Allah sai saboda kiyaye janibin tauhidi. Yani a gurguje za mu ɗauko muku abu ɗaya ne a cikin me muke cewa jelar raƙumi. Wataƙil kun taɓa jin sunan wani sahabi mai suna Thabitu ibn Dahdah. Ana ce da shi Abu Dahdah. Wannan sahabi, hadisin Anas ɗan Malik, hadisi mai lamba dubu da maitan da ɗari da kuma ainihin La Musnad kai, hadisi mai lamba 12842. Wato yana zaune sai ji annabi ya karanta aya, man zallazi yuqridu Allah qardan hasan, wane ne zai ba Allah rance mai kyau? Ce ya Rasulullah, Allah yana son ba shi rance? Ya ce ƙwarai kuwa, ai ba wai dan kasawa ba ne, kai ne za ka nema ma kanka aljanna da lahira da shi. Ya ce to ya Rasulullah, gonar da nake da ita a Madina, malam gona ce ta dabino, muka san Madinawa da dabino, arzikinka a lokacin gonar dabinon kana. To shi Abu Dahdah mutum ne Allah mashi baiwa, kowa na zuwa yankuna a kwashi dabino a wurin. Ya ce ya Rasulullah, ga gonan dabino nan ne ma iyalai na ke zaune a ciki, na ba da ita rance ga Allah gaba ɗaya, bana buƙata ko da kwana. Ya shiga gida ce da matarsa, ya umma Dahdah, wannan gidan ba namu ba ne kuma, na ba Allah rance. Kun san me ta ce? Ta ce Allah ya sanya albarka a irin wannan kasuwancin naka, Allah ya maka albarka. Tabdijan wannan abu mata a yau, amma sahabbai ne sun kwankwada daga karantar Annabi Muhammad. Wallahi mala haka mata ta bar gidan tana na gode maka, Allah ya saka maka da Abu Dahdah ke. Allah ka ba mu yana su, ko ba mu kai ba mu kamanta. Wannan shine saboda ka sahabbai jelar raƙumi ta nesa da ƙasa, ina za ka kamo su? Sai dai a kamanta kawai. Allah ya ƙara musu yadda. Akramaka Allah, karanta mana aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
An tunatar da ni game da kwanan wata, gaskiya ne yau 9 ga watan Ramadan 1446, kuma cikin baka 9 dai ga watan Maris ko March 2020. Jazakumullahu khair. Wa ila Thamud akhahum Saliha, zuwa ga Thamudawa mun aika musu da dan uwansu Salih, shine Salih ibn Lamak. Wato gidajen Samudawa na nan gabas maso arewa ko arewa maso gabas da Madina. Kun gane ko hanyar Yaman. Har yanzu gidajen na nan ana kiransa Mada'inu Salih. Yawanci rubuce-rubucensu na tarihi na nan. To wasu suna ganin idan suka je Madina wasu sukan ɗauki mota su je ziyara su je biranen Salih. Look, mutanen da Allah ya halaka su an ce in kuka zo wuce ta unguwannin su ku wuce da sauri kada fushin Allah ya taɓa ku. Amma yanzu ya zama historical site. Mutum kan je ya gansu misali. Mutane ne masu ginin jiki. Wa Thamud alladhina jabu sakhra, dutse ne sai su dinga fasa shi. Sai mutum ya je ya samu dutsen misali kamar Zuma Rock wasu ya ko dutsen Dala ne, kaga aiki ne. To Allah ya ba su ginin jiki ne. To Allah sai ya aika musu Annabi Salih. Sun daɗe da ɓarna, malam ni'imomi ne Allah ya zuba musu. Ƙasarsu ana kiransa Hijir, sunan garin kenan. Kaza ashabul hijril mursalin. Ruwa dai Allah ya ba su. Ɗan ice iri-iri, sai ka ga a wurinsu gwaba ɗin nan ko gwaiba, sai ka samu nau'i wajen guda 20. Mangoro iri-iri. Ni'imomi Allah ya ba su. Amma sai suka yi bakin kaza cika goge. Suka dinga bauta ma ainihin gumaka. Thamud an ɗauko suna daga ainihin Thamadu ko Thamad, wato scarcity of water.
A wani yanki. Kuma an ce ɗaya daga cikin suna ne na kakanninsu na baya. Suna da gumaka, akwai ainihin gumakan da aka samu daga mutanen Annabi Nuhu. Waddan wa mai kuma? Suwa'an, Ya'uqa wa Nasra. To wannan bautan gumakan sai yayi ta yana so har ta je zuwa ga Adawa, har da burbushi na Samudawa. An aiko musu annabawan Allah sai suka yi taurin kai. To shine ana nan ana nan, Allah da iko, yukhrijul hayya min al mayyit, sai Allah ya fitar da raye daga matacce. Cikin sai Allah ya fitar da Annabi Salihu. Ya taso daga gida na mutunci da muruwa da kamala, ya girma har an ce suna gab da naɗa shi jagora a cikinsu. Sai ce ina kiran ku taro. Suka taro suka yi gangami, ya ce to ina so in gaya ku bauta ma Allah. Suka ce wanne kake nufi ya Salihu cikin waɗannan? Sai ce a'a, Allah ɗaya. Suka ce kai, Allah ɗaya? Dama don haka kira mu? Kaga sai daidai da abin da kafiran Maka suka gaya ma Annabi. Suka ce dan wannan ka kira mu, tabban laka, in ji Abu Lahabin kenan. Tab aka yi ba. Sai Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wata. Wai ga ma Annabi tabban laka, halaka gare ka. Allah ya ce to wannan hannun naka to an tsine ma hannu. Kaga tarihi haka suka gaya ma Annabi Salihu. Dan wannan ka kira mu ya Salihu? Muna ganin cewa kai a cikinmu ka kasance marjuwan, shi ne za ka nuna sabo? Ya ce ina gaya muku ne ba ku da abin bauta idan ba Allah ɗaya ba. Shi ne ya ba su dukkanin hujjoji sai suka ƙi. Kaɗan daga cikinsu suka musulunta, ba su da yawa, mafi yawa suka juya baya. Sai suka ce to kamar da na gaya muku jiya ne, in kana son mu yi imani da kai, kaga dutsen can eh, to ka sa taguwa ta fito. Taguwa shi camel lallai ta fito daga kan dutse. To kamar yaya? A ɗabi'ar taguwa daga dutse take fitowa? A wai sun yi ne saboda gajiyar da shi. Sai gashi nan ka kasa, ta ina za mu yi imani? Ya ce to in na yi, wanda ba ni zan yi ba, Allah ne da ikonsa. Za ku yi imani? Suka ce me zai hana? Wallahi malam sai tashi ya sallah, ya roƙi Allah da la'asariya sakaliya irin wannan lokacin. Suna zaune malam sai dutsen ya dare, sai ga naƙata Salihu. Adadin masu musulunta suka ɗan ƙaru kaɗan, sauran suka ce ina sihiri ne. Halan kafirci bai yi ba, ka ga hujja ƙarara. Kuma ku kuka roƙi a yi wannan abu ɗin, to kuma an yi. In Salihu ya cika nashi alaihi salam, ko bai kamata ku cika naku ba? Ina wal kafiruna humuz zalimun. To daga nan fa sai dangantaka ta fara tsami tsakaninsu. To shine Allah yake cewa zuwa ga Samuda mun aika musu Salihu. Qala sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Ku bauta ma Allah, ba ku da abin bauta da cancanta in ba Allah ba. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hujjoji sun zo muku daga Ubangijinku. Me kuke nema kuma? Sai ce hadhihi naqatullahi lakum aya. Ga wannan naqa, taguwar nan aya ce gare ku. Ya jama'a, ita taguwa matar menene? Matar raƙo. Kaga raƙumi namiji zaka ce amale, matarsa kuma taguwa, saboda komai Allah ya bibiyo ne. Idan ka ce rago, tinkiya, bunsuru, akuya, a wata Hausar kadduwa. Idan ka ce kuma raƙumi, amale. In ka ce doki in garma, sai ka ce me? Gode. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, bibiyu bibiyu. To nan taguwa matar ainihin raƙumi. To amma ita wannan taguwa Annabi Salihu ba ta da raƙumin da ke barbarantarta. Special arrangement ne kawai. Aka fito da taguwar suka ganta, kuma sai suka ƙara sharaɗi. Ka fito mana taguwa ushara mai ciki. Wato saboda kaiwa makura wajen son a gajiyar da shi a kunyata shi.
Kuma sai Allah ya kawo ta. To kaga ba su yi imanin ba. Shi yasa ya ce me hadhihi naqatullahi lakum me aya, ga taguwar Allah. Kaga bai ce hadhihi naqatu salihu ba, naqatullah. Suka ce me yasa ce naqatullah? Sai ce suka ce ana kira wannan idafatu tashri, wato rabawa saboda mutuntawa. Kamar ka ce kitabullah, kamar ka ce baitullah, kamar ka ce Abdullah, ita ma naqatullah. Ita ce hikimar kawai. Saboda duk mutum ai zai so a raba shi da Allah. Kai in aka ce da kai Abdullah an mutunta ka, in aka ce Abdunaira an zage ka. Haka ne? To ashe a danganta ka zuwa ga Ubangiji mutuntawa ne. To sai ce hadhihi naqatullah lakum aya. Aya ce gare ku. Wace irin aya? Eh, ayar da za ka gani ka san ikon Allah. Ta keta dutse ta fito kuma da wannan cikin, to me ko kuka nema ai? To sai ce da su menene ayar? Fadharuha ta'kul fi ardillah. Ku ƙyale ta, kar ku taɓa ta, bala'i ne taɓa ta. Ta ringa kiwo a cikin ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu'in, a hirɗinku kar ku kai mata cutarwa, kar ku taɓa ta da cutarwa. In kuka yi fa ya'khudhukum azabun alim, azaba mai raɗaɗi wallahi za ta faɗo kanku. To kaga wannan ai iya nasiha ke, iya faɗakarwa kenan ko? Sannan sai ce me?
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Aya mai lamba 74 kenan cikin wannan sura mai lamba 7, Al'araf. Annabin Allah Salih alayhi salatu wassalam sai ce wadhkuru, kutuna. Bayan ya musu wannan muqaddima sai to kutuna. Yayi shimfiɗa game da tauhidi tukun. Sai to kutuna kuma. Iz lokacin da ja'alakum khulafa, Allah ya mayar da ku mamaya, mana wanda kuka mai bayan ƙasa, min ba'da adin, bayan adawa an halaka su. Kuma ai jikokin adawa ne ai. Kwarai kuwa, adawa mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Hud, sai da suka zo a wannan yanki na Hadramaut, wannan yankin su tasu ƙasar kusan ta ɗanyi nesa kaɗan, amma Samuda sai suka ɗan wato gwamutso. Kuma ka san ɗan adam a ɗabi'arsa akwai yawan tashi daga wuri zuwa wuri, transmigration. Su suka zo kusa da Madina. Araftum? To sai ce ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku khulafa'a, mamaya bayan adawa, ku tuna wannan. Ya shafe wasu, ya halakar da su, ya ba ku gidajensu da ƙasashensu. Don ku lura, saboda gani ga wani ta ishiwa ne. Ɗaya kenan. Na biyu, wa bawwa'akum fil ardi, bawwa'akum Allah ya zaunar da ku a ban ƙasa. Ashe Allah ya maka mazauni a ban ƙasa ne ma ce. Ƙwarai kuwa. Har ka ce ga gidanmu, ga tushina, ga salsalata, ga inda na fito. Alkhairi ne ai. Alkhairi. Wa bawwa'akum fil ard, ya zaunar da ku a ban ƙasa, tattakhiduna min suhuliha qusura, har kukan riƙi benaye daga wato kwazazzabanta suhuliha. Kuma inda zaka koda majigi za ka gani tarihin Samudawa, za ka gani da suke gini. Shi yasa mutane idan suka gini mai kyau sai ce kawai, sai ka ce Samudawa. So sun shahara ne. Inda building ne an ƙare injiniyanci tun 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 tuni, yanzu kawai kale kale ake yi. Araftun? Sun ƙware. Shi ne ce ku tuna irin wannan baiwa da Allah ya muku. Watan hitunal jibala biyuta. Ku yi lissafin ni'imar mana, ku yi lissafi. Nawa ya gaya musu? Ya sanya ku mamaya. Ko? Ya ba ku mazauni a ban ƙasa. Kuma kuna yin manya-manyan gine-gine benaye a cikin kwazazzaban ƙasa?
Sannan watan hituna aljibala buyuta, kuna carving. Menene carving? Sassaka. Sai ku sassaƙe dutse duk girman shi ku yi gida. Kai jama'a, dutse shi suke kira fannun nahat. Nahati samudawa suka share da shi. Shi ne malin sagado. Yanzu kai in aka ce sassaka, ku gaya min wani irin karikici ne ake sassaka da shi a ƙasar Hausa? Kun san shi? Yawanci matasa ne ba ku san shi ba ko? Gizago, wane ne wannan? Masha Allah, gizago. Duk Bahaushe ya san gizago. Makila ba ku sani ba, amma kun san lauje? Addafa, kowa san adda misali. Kwarai da gaske. To akwai gizago da shi suke sassaka. Kamar gyartai ne ai da abin da yake wajen sassaka ainihin fafa da ƙwarya. To wannan gizago a ƙasar Hausa sassaka ice ake da shi, ba tsauni ba. To su samudawa ina, they have gone extra mile. Su duwatsu ne suke sassaƙe shi, su fidda gida da fasali da makwanci da kicin da sauransu. A lokacin da baka da building engineer na yanzu. Araftun? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ku tuna wannan ni'imomin da Allah ta'ala ya baku mana. Da ya musu lissafi sai sake cewa fadhkuru ala Allah. Kaga ya fara da wadhkuru, ya kuma jazzami fadhkuru ala Allah. To ku tuna ni'imomin Allah ɗaya kenan. Wala ta'afaw fi lardi mufsidin, kar ku yi ta'asa. Ba haushe da ya ce ta'asa ai larabci ne daga ta'asa. Ta'asa daga Arabiya ne. Wala ta'asau, kar ku yi ta'asanci a bayan ƙasa kuna mabarnata. Iya nasiha kenan, amma ku ji amsar da suka bashi.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Ci gaba.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Qala al-mala'u alladhina istakbaru, sai manya masu abin hannu su ne al-mala'u. An gane ko? Waɗanda istakbaru suka yi girman kai gabarin karɓar gaskiyar bawan Allah Annabi Salih alaihi salatu wasallam. Min qaumihi, cikin mutanen shi, shiwa Annabi Salih. Me suka ce? Amma magana ba sun yi ma Annabi Salihu ne magana kai tsaye ba. A lillazina stud'ifu liman amana minhum. Suka gaya ma talakawa da suka yi imani da Annabi Salihu. Sun san shi Salihu dai ba za su iya juyar da shi ba. To suka je gun ainihin marasa abin hannu raunana su yi amfani da abin da suke da shi. Sai suka ce da su, a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabb? Yanzu ku ɗin nan har ma kun yi imani Salihu manzo ne daga Ubangiji? Kaga tambaya ce istifzaziyya, tambaya ce ta izgilanci. Okay, yanzu kun yarda manzo ne daga Allah? Suka samu masu rauni cikin su, tunda suna da abin hannu, manya ne. Shi yasa Allah ce almala'u. Yanzu ku kun yi imani mursalun ne, manzo aikakke daga ubangijin shi. Bari ku ji amsar talakawa. Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Sai suka ce, oh, tambaya ko kai, to mu inna, mu a Arabiya inna lamir menene? Damirun munfasil, ba muttasil ba ne. Mu bima ursila bi, dangane da abin da aka aiko shi da shi, aka aiko shi shiwa yawwa, abin da aka aiko shi da shi, shi na bin mai kenan? Ko bin Hausa mana?
Mu game da abin da aka aiko shi da shi, shi ɗin farko da shifa na biyu saƙon madalla, ma'ana mun yi imani da abin da ya zo da shi na wannan saƙon. To ku sani mu game da wannan mu'minun, ai ba kafirin ba ne. To kaga su waɗannan almala waɗansu sun samu amsa, ko ba haka ba? Kuma su waɗannan waɗanda istud'ifu masu raunin ba su ji shayin gaya musu gaskiya ba. To abin da suka faɗa kenan. To madadin su ce to tunda yake haka ne, da rauninku da barazanar da duk abin da muka mallaka ba ku ji shayin gaya mana ba, lallai akan gaskiya kuke, kuma mun yi imani. Ba haka suka faɗa ba. Bari ku ji me suka ce da su. Qala alladhina istakbaru, waɗannan masu girman kai ɗin almala'u ɗin nan ko sai suka ce inna billazi amantum bihi kafirun. Mu kuwa dangane da abin da kuka yi imani da shi to mu kafirai ne. To kaga an samu contrast. Su sun ce mu'minun, su kuma sun ce kafirun. To wake tare da Allah kenan? Ai ba sai ka tambaya ba. To wannan ita ce amsa irin ta girman kai da suka bayar. Aya ta gaba.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Shikenan suka ci gaba da shirye-shirye na makirce-makirce, su kulla wannan, su yi wannan makirci, har dai aka samu mutum biyu suka ce lokaci yayi da ya kamata wannan taguwa ta Salihu, domin an ce taguwar wato wadda ke zantuttuka ne malamai wasu suka ambata, amma al-Imam al-Qasimi a tafsirin zai cika ƙyale mu kawai da clear Qur'an. Qur'ani ga abin da ba sai mun ji za ga wani tarihi ba wanda yake wasu su ba labarin su inganta, amma ana faɗa ne saboda ƙarfafa imani kawai. An gane ko cewa ai ita taguwar nan dama tana shan ruwa na kwana kaza, wannan Allah ne ya faɗi wannan ai. Saboda ku sha su sha, sannan ku bari ta yi kiwo. Amma suna cewa nononta in mutum ya sha sai ya warke daga ciwo. Wannan ba mu da wannan nasi akan wannan ƙarara, amma tunda mu'jiza ce ba mamaki a samu abu. To sai suka ga fitowar taguwar da mamakin na janye hankalin wasu zuwa ga imani da Annabi Salihu. Sai suka ga bautar gunkin su na fuskantar barazana. To mai magani? Su kashe ta kawai. Sai suke kiranta fitnatu Salih, madadin naqatu Salih. A wurin su fitina ce, dan ta kashe kasuwar bautan gunki, aka kashe ta kawai. To sai aka samu mutum tara, tis'atu ratin fil suna banna wala yuslihu, su tara ne fitattu guda biyu, Quddar ibn Salih ibn Ghunaym, shi kuma a dalilin wata mace ce ana kiranta Suddaf ibn al-Muhayya. Suka ce mace ce mai kyau sosai. To sai dalili ya zuci abinda za ka yi tunda kana son ka aure ni, ni abinda za ka yi sadakin ka kashe min taguwar Salihu, kashe ta kawai, kowa ya huta. To da yaje yana son ta, to nan ne zaka san fitinar soyayya. Allah, fitinar soyayya. Shi yasa muna roƙon Allah ya kare mu.
Amin.
A wani littafi na wani mutum, Abu Dharr Al-Qalamuni, wai shedan yakan ce in har saurayi ya aure to ya sa katanga tsakanin da shi. Kaji fa? Idan ashab yaro matashi, domin sha'awa ta fi ƙarfi tare da shi, in yi aure to ya sa kandagarki, sai dai in je in nemo wata hanyar kuma, saboda abin da zan jefe shi da shi na sha'awa gashi nan Allah ya aje mai a gidan shi. Amma duk da haka kaga mutum da mata huɗu amma yana sakarci a waje. Wace fitina ce wannan? Amma malam, shedan ba kyau fa. Kyawawa, akwai wanda zai iya auren mata biyu rigis, duk 'yan mata, ya sake ƙara. Amma da ya fito in ya ga wata sai ɗauka akwai wani abu tare da ita, tashi ba ta da shi. Yau menene ba ta da shi? Shedan ne fa kawai. To da haka ya ni shedan yakan ce ai, yakan ce mace ke ce kibiya ta zuwa ga zuciyar ɗan adam.
Shi yasa duk mutum ya sarrafa kallon shi. Kallo na sha'awa kan miƙa goron gayyata zuwa ga Iblis. Suka ce tsakanin ido da zuciya akwai wata ƙofa, nan shi ne yake zama. Ya ƙawata maka kowace ce. Ko da ta kai ginin dare kan muni, amma tun da ɓanna za a yi sai nuna maka tafi matarka ta gida kyau. Shi ɗan ke. To shi wannan mutum Quddaru bin Salif, wanda Allah ya kira shi ya ce idhin ba'atha menene ashqaha, lokacin da mafi jahannamantuwarsu ya tunkaro zai kashe taguwar, shi ne wannan mutumin Quddaru. Shi yasa masu sa ma 'ya'ya suna kuma da hankali garin kwashe-kwashe kuje kusa Quddaru suna yi ne ai. Akar makalla da Allah taimake ni da wani suna babu irin shi a unguwan nan. To kuma sai me? Sai je ya gani, masha Allah, na samu Quddaru. Quddaru ko? Wallahi ka kiyaye. Kafiri ne, mugu ne, shine ashqaha. To Allah mu kiyaye. Saboda haka ya ani wannan mata sai ta ce da shi, ai abin da za ka yi kenan kawai. Ka kashe min kuma ka kawo jinin taguwar da jinin zan kunsa in yi ƙunshi na fitan amarci. Haka suka faɗa cikin tarihi. Na gaya muku ba nassin Qur'ani ba ne abin. Kawai ana faɗa saboda wata isti'nas. Araftum? To kuma kamar da na gaya muku yana ƙara fito da wato matsalar fitinar soyayya. Allah kuwa. Abu ne mai sauƙi musamman matasa yana faruwa ka iske ka dinga samun saƙon mata, ina son ka, ina son ka. Wallahi bari in shigo muku da wannan bayani. Ba laifi ba ne ka ƙi haka, amma ka san lafazi mai tsafta da za ka yi. Wallahi kai kaɗai ka ga masa 'yan mata wajen biyar suna ce, kai kana ganin kamar wani farin jini ne, kamar da hankali. Wannan farin jinin sai har maka da baƙin jini gun Ubangiji. Allah kuwa. Ka yi bayani kawai. A'a baiwar Allah ki haƙuri. Allah ya baki wanda ya fi ni. Ba shi kenan ba. Idan ku, amma za su yarda to ya za ka yi? So ya za ka yi ba su yarda ba, ba sun saƙura ba? Eh? Malamai suna gama da irin wannan abu barkatai ce in baka sani ba. Allah. Mu muka san me ke faruwa. To da haka ina kira gare ku ya ma'ashar shababi. Ya ku gangamin matasa, in haka ta faru ku sa tsoron Allah. Wance an riga an bani wanda zan aura. Duk abin da kike tsammani game da ni, Allah ya baki wanda ya fi. Shikenan ai. Kar kuma ka ba da ƙofa ka ce eh ta saki wanda za ta aura sannan ka zo ka yi mata ba daidai. Wannan baya halatta. Mumini baya haka. Kuma wanda Allah ya sa aka fitar da ita, ita za ka aura, kar ka yi ƙarya, kar ka yi yaudara, kar ka yi makirci, kar kuma ka dangwar da ita, abin da suke kira ditching, he ditched her. Kawai ya ga wata shi kenan sai bata. Kada kuma ainihin kyale-kyale ya fusge ka. Wasu daga cikin matan nuna rana ne kawai. Ina mai imani, kuma kuma matan ku kiyaye samari maƙaryata. Suna nan ai. Za je taɗi a yi aron mota. Ya je yi Boris a ƙofar gidan shi Allah shi. Wa mota ba tashi ba ce. To da Allah a daina wannan. Ko ka iske ya yi aron waya malam Android version ta kusan miliyan 1 misali. Ita kuma tana yage haƙuri za ta aure mai kuɗi. Wallahi Allah baya son ƙarya. In kuka je ku bayyana kanku da kanku, ne wani ɗan wani jikan wani mai kaka wani, in an so an so, in an ƙi an ƙi. Kar ka wahalar da ita, ka wahalar da ita. Kuma duk wanda ya je neman aure kina sona ta ce da kai ato mutum ya ƙi mutum, ka san dare maka mutum na ƙin mutum mana. A yi keke da keke. Abinda nake gaya muku wato fitinar soyayya. Soyayya ai ba ƙarya ba ce ai, amma a yi ta a tsaftace. Kuma kar ku soyayya a waya, yau zamanin waya ne. Sai ka iske yaro duk abin da yake fa a waya suke ta yi. Bai ganta ba ta gan shi ba. Ba daidai ba ne. To Allah ka gyara zukata. Amma wannan mata wato ita dalilin halakar wannan mutum Qudda.
Kuma sai da annabin Allah Salihu ya ba su kwanaki, ku jira kwanaki kaza, kwana 3 bala'i zai zo muku. Wallahi malam, kwana ta farko idanunsu malam jijjaye zurzu. Ce me haka? Sai ga ido kamar tumatir. Da lokacin halakarwan ta zo, su mutum tara ɗin nan sai suka ce to kashe taguwar ma bata isa ba, ku zo mu je gidan Salihu mu je mu kashe shi mu mutu. Sai Allah mai wahayi, maza maza ka bar gari. Ba su gan shi ba. Malam kwana ta uku malam sai ƙasa ta fara girgiza da su. Rajafa, earthquake. Ƙudarun ya zama loman fari, aka halaka shi. Haka Allah ta'ala ya musu, shi yasa ana kiransu nan al'arabul ba'ida, larabawan da sun riga sun ƙare. Na gaya muku a tafsiri cewa annabawa larabawa guda huɗu ne. Ƙwarai, duk annabawa larabawa guda huɗu ne kacal. Mafi yawa banu Isra'il ne, amma suka yi mutunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam balarabe, annabi Shu'aib, annabi Salih, annabi Hud. Su kenan Arabs amongst the prophets. Araftum? Saboda haka ya jama'a sai ya zamanto suka yi ma Annabi Salihu wannan ainihin tawaye, sai suka soke ita wannan taguwa ɗin. Allah ya ceci annabinsa, ya tsamar da shi, ya kau da shi daga makircinsu. Shi ne fa'aƙarun naƙata, ka karanta ko?
Na'am.
Sai suka soke taguwa, aqaru. Wasu na cewa sun soke ta ne da mashi, shi ne aqar. Domin yana abin da ake maraƙumi kenan a cakar. Wasu na cewa a kashe. Almuhim dai Allah ce fa'aqaru. Suka ainihin soke taguwa. Ba wannan kaɗai ba, wa'atau suka yi girman kai an amr bin gabarin umarnin ubangijinsu, wa qalu suka ce ya salihu utina bima ta'iduna in kunta min al-mursalin. Ya kai Salihu, ba ma cewa ya Rasulullah. Mu al'ummar annabi sallallahu an hana mu kiran annabi da sunan shi. Sai duka ce ya Rasulullah, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum kada ba'dukum ba'dha. Baka cewa ya Muhammad, la, ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Habiballah. Araftum? Amma su suka ce ya Salihu, ya kai Salihu, to shikenan abin da dai muke so dai, itina bi mata, kawo mana abin da kake mana barazana. Taguwa mun kashe. Ko? Mun kashe. Mun fafare ka mu kashe ka. Kawo abin da kake mana barazana. In kai kana cikin manzanni kawo. Dan sun ce in kunta minal mursalin. Ci gaba.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fa akhadhatuhum ar-rajfatu. Ar-rajfatu shine ainihin girgiza, rajfa. Wallahi haka aka ƙasa malam sai ta nutse sai a binne su. Ta dinga haɗiye su. Ita ce rajfa. Su kuma adawa saiha, a rih, iska, iska mai bala'in kaɗawa. Akwai iskar da suka kira tornado ko? Suka ce takan shiga rijiya ta kwashe maruwa ta waje da shi. To abin da aka aiko wa adawa sarsarin atiya. Fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum. To bayan su ne samudawa suka zo. Shi yasa ake kiran samudawa wato waɗancan adawan farko, waɗannan kuma adawa na biyu. Araftum? Da haka ya ne sai suka soke taguwa, suka yi girman kai, suka ce ya Salihu, kawo mana abin da ka yi mana alkawari. Shine sai ƙaraji ko girgizan ƙasa ta cafke su. Fa asbahu fi darihim jathim. Mallan suka fara kuka. Wallahi malam, in mutum yu sai nutse. Yu haka ɗai-ɗai bayan ɗaya. Masu imani da Annabi Salihu suna can tudun mun tsira. Suna kallon su bayan da suka iya. Za ga ɗa da ya yi imani ya ga uban shi ya halaka. To me zai iya yi? Bi annahu kafar billah. Ga hujja ta zo sun ki.
To malamanmu na cewa to karafa ku ringa jin wannan, mu ringa ji ai mutanen da ne, ai ba ruwan mu yi kaffa kaffa. Saboda wallahi kusan abin da ake yi a yau ya kusan kai abin da ake a baya, in ma bai wuce ba. In ka kalli duniya da kyau, to me ba a yi ne? Amma ka san abin da ke akwai? Faɗin Allah da ya yi fa a cikin aya mai lamba 107, Sura 21. An gane ko? Ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan. Shine wannan arzikin ake ci. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullah face ka zama rahama. Sai kafir ya tsaye shi ya ƙyale shi. Cin albarka Annabi Muhammad ake yi. Amma mu kiyayi kamu na mai haƙuri in ya tashi kamu. Eh, saboda inna batash rabbika lashadid. Me ba a yi a yau? Wace tsokana ce ba a yi a yau? To Allah ka tsare mu, ka kare. Muna da sauran lokaci? To shi a nan za mu tsaya. Allah ya ƙara mana albarka, ya sa mu dace, ya datar da mu, ya mana arzikin karɓar aiki, ya sanya mu cikin bayansa nagartattu. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait. Ya rabbal alamin, nas'aluka Allahumma at-tawfiq fi jami' umurina ya arhamar rahimin. Allahumma سلمنا من مكر الماكرين، ومن كيد الكائدين، ومن فسق الفاسقين، ومن حسد الحاسدين، ومن شر المنافقين. اللهم رد عليهم كيدهم، اللهم رد عليهم كيدهم يا من على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.